Ramadana. Allah ka sa mu ga wannan wata cikin imani. Allah ka sa da mu za a yi wannan ibada ta ainihin azumin watan Ramadana. Abinda huɗuba za ta yi magana, al-isti'dadu listiqbali shahri Ramadan al-mubarak. Wato huɗuba za ta yi magana akan shiri, ko ka ce shiryawa ko kintsawa domin fuskantar wannan wata, wato ainihin watan Ramadan wanda yake ainihin mai albarka. Kafin nan, kamar yadda muka sani, a irin tamu ƙasa akwai abubuwan da mu wa 'yan uwa bayani saboda kowa ya zama yana ainihin cikin basira. Abu na ɗaya, ƙila da yawa nan cikinku za mu ba ku uzuri ba ku sani ba. Ana ta kiraye-kiraye, ƙungiyoyin musulmi, limaman musulunci, ɗariƙa, Izala da ma kowace ƙungiya, ko ina ana ta kiraye-kiraye ga shugaban ƙasa cewa a canja shugaban INEC da aka sa sabo. Ko ina malamai sai kira suke yi. Wasu na cewa me yasa malamai suka yi ta kira ko suke damuwa a cire shugaban INEC? Me yasa? Me dalili? Shi yasa yana da kyau in baka san magana ba kai bincike. Bahaushe ya ce wanda bai, wato in baka san gari ba ka saurari me? Ka saurari daka. Wannan kalma ta Bahaushe. Dalilin a nan wurin shine lokacin da aka cire ministan tsaro musulmi Badaru, aka kawo Christopher Musa, musulmi sun mai addu'a ma da fatan alkhairi, saboda a zahiri ba a taɓa jin Christopher Musa ya yi wata magana ta nuna wa musulmi ƙiyayya ba. To kuma mutumin da bai gwada ma ƙiyayya ba, ba ka damuwa da shi. Hasali ma addu'a aka mai da fatan alkhairi. Shi ko wannan sabon shugaban INEC, wani Amupitan, sunansa ma kan shi bala'i ne, shine mutumin da ya rubuta takarda kuma ya kai majalisar Amerika cewa a Najeriya ana wa Kirista kisan kiyashi. Bi ma'ana ya kulla mana sharri, ya mana ƙarya, ya nuna kuma Najeriya ba ta iya zama a matsayin ƙasa ɗaya. Bi ma'ana shugaban INEC na yanzu ɗan cin amana ƙasa ne, maƙiyin musulmi ne, maƙiyin arewa ne, maƙiyinmu ne na zahiri. A zahiri badara na bil'ada. Bi ma'ana mu musulmin Najeriya ba mu yadda da cewa zai mana adalci ba lokacin zaɓe, don ba adili ba ne. Duk wanda ya kalli kisan da ake wa musulmi a Najeriya, a Kwara, a Zamfara, a ina ne, yadda ake kashe musulmi, ba mu taɓa rubuta takarda ba mun kai wani wuri cewa ana mana kisan kiyashi. Ba mu faɗi haka nan ba, tare da cewa kuma ana kisan ɗin. Amma wannan maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, maƙiyin musulmi, sabon shugaban INEC wanda aka kinkimo aka kawo shi, wanda alamun kawo shi na gwada akwai alama na ƙabilanci, aka ɗauko shi aka kawo don a yi amfani da shi a cutar da mu. Babu ko shakka wannan shine dalilin da ya sa Supreme Council, wato cibiyar tattaunawa akan sha'anin musulunci, malaman Najeriya gaba ɗaya na kowane ɓangare suka yi kira cewa a canja shi. Ƙungiyar Izala, ƙungiyoyin ɗariƙa, kai da dai duk wata ƙungiya da ka sani ta musulmi sun yadda a canja shi a kawo wani kiristan da yake baya ƙiyayya da mu a zahiri. Ba don addininsa muke ƙinsa ba, muna ƙinsa ne don ba adili ba ne. Ita kanta Najeriya ma baya son ta. Duk wanda ya je ƙasar Amerika ya yi kira a kawo mana hari, wannan maƙiyin ƙasarmu ne. Amerikan ba matsala ne? Ƙasarmu ce za a zo a maida ta filin yaƙi? Yanzu idan ana yaƙi za mu samu dama mu yi wannan sallar? So da haka maƙiyin ƙasar ne, shi yasa malamai ke kira a cire shi. Abin da zai baka mamaki, shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya yi kunnen uwar shegu, ya manta da wannan kira kamar ba magana ake mashi ba. Malamanmu ne suke masa magana, waɗanda suka ce a zaɓe shi. Shugabanninmu ne na addini gaba ɗaya ya ƙi saurare saboda yana da wata buƙata da wannan shugaban INEC. Da wannan muke ƙara jaddada cewa mu a matsayinmu na musulmi muna zargin karan kansa shugaban ƙasa yana so ya yi amfani da wannan shugaban INEC don ya yi magudin zaɓe a 2027. Idan ba wannan ba ce manufarsa, to ya canja shi. Duk mutumin da ka kawo al'umma ta ce ba ta so, to a canja shi. Wannan shine adalci. In kuma shugaban ƙasa bai canja shi ba, to ya nuna shugaba Tinubu yana da niyyar yin magudin zaɓe a 2027.
Shi kuma magudin zaɓe, mun gani a ƙasashe, musamman Afirka, magudin zaɓe yana janyo rigima, ya janyo juyin mulki. Magudin zaɓe yana kawo rashin zaman lafiya. Magudin zaɓe yana hana, yana sa al'umma ta yi losing hope game da demokaradiyya. Da wannan muke ƙara kira ga shugaban ƙasa ya saurari iyayenmu malamai, ya canja shugaban INEC. Na san kuna jina, ko tari za mu yi, kuna aiko mutane don su kai muku labari. Shi yasa mu ma muke so labarin ya kawo muku, don abin da muke faɗa haƙƙinmu ne a matsayinmu na 'yan ƙasa. Kwanan nan aka sha tirka-tirka a majalisa akan a yi zaɓe digital, zaɓe a yi amfani da na'ura, saboda in aka yi zaɓe ba na'ura ana ƙara zero, ƙuri'a 10,000 ta koma 100,000. Sai aka ce yanzu duniya ta wuce wannan, ana magana ne na ilimi. Bai yiwuwa ka gaya min 'yan bindiga a daji su Bello Turji suna da network, suna iya yin live program a gansu a TikTok, a gansu a Facebook, amma ka ce ba ka da network da za ka yi zaɓe sahihi. Wannan ya nuna cewa ana so a yi magudin zaɓe. Shi ko wannan magudin zaɓe ba alheri ba ne a ƙasa. Idan mutanen ƙasa suka yi layi suka ce sun zaɓuwa ne, to a ba shi dama ya shugabance su. Wannan ita ce demokradiyya. A lokacin da al'umma ta nuna wannan take so, ni ba ta so na, an taimake ni, sai in koma gefe in zauna, tun da ba dole ba ne. Muna kira wannan koke da ake ta yi a kan shugaban INEC, lallai shugaban ƙasa ya duba wannan abu. Na biyu, dokar zaɓe, lallai lallai a tabbatar an yi zaɓe digital zaɓe, ba manual zaɓe ba wanda za a iya yin magudi a cikinsa. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na biyu, akwai ɗaya daga cikin jagororinmu na nan arewa, a Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano kuma tsohon ministan tsaro a Najeriya. Kwankwaso yana da kurakuransa a matsayinsa na ɗan adam, amma mu a matsayinmu na 'yan uwansa musulmi ba za mu sa idanu ba don kawai ƙila ya ƙi shiga jam'iyyar APC ko ya ƙi yin abin da ake so ya yi, a je Amerika a rubuto sunansa a cikin wanda yake cin zarafin Kirista. Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, kuma ba a yi masa adalci ba. Na farko dai, jihar sama babu Kiristan da yawa, na farko kenan. Abu na biyu, mutum ne ma da bai da alaka da harkokin addini, shi siyasa yake yi kawai. So a matsayinmu na 'yan uwansa musulmi, idan yau aka laƙa mai ƙarya muka yi shiru, gobe za a laƙa ma kai ma. Idan muka yi shiru, gobe za a yi kaina ni ma. To haka za a ci gaba da yi. Don haka abin da aka yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso babu adalci. Muna kira ga gwamnati da kanta ta rubuta rubutu tun daga ƙasar nan ta aika ma waɗancan mutanen wofi, 'yan Amerika kenan, cewa mu al'umman musulmi ba mu yadda da wannan zargin da aka yi Kwankwaso ba. Siyasa kuma yi ta siyasarsa, wanda yake so ya zaɓai ya zaɓai, wanda baya so ya zaɓai kai da ya zaɓai. Amma a ƙulla masa sharri dan yana musulmi ko dan yana ɗan arewa ko dan ya ƙi yin abin da kuke so, ku ce dole dole sai kun laƙa mai ƙarya wai yana taimakawa wurin cin zarafin Kirista, wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Muna fatan za a ji tsoron Allah a kiyaye. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na ƙarshe, akwai buƙatar wannan ƙasar kowa ya tashi tsaye wurin ganin an ceto ta, saboda ƙasar tana fuskantar makirce-makirce daga maƙiya ƙasar na haƙiƙa. Bai yiwa wani mutum ya lallaɓa Amerika ya je ya gaya masu cewa ana cin zarafin Kirista a Najeriya ko ana kashe Kirista. Bincike ya tabbatar kisan kai da ake a Najeriya, a cikin kaso 100, wallahi kaso 90 musulmi ake kashewa. Ka duba jihar Kwara fa, an yi jana'izar sama da mutum 200 a dare ɗaya a kashe su, banda saura sun ɓace, sai yanzu ake tsinto gawarsu ɗaya bayan ɗaya. Jihar Kwara jiha ce ta musulmi zalla, don musulmi suke da kusan kaso 90 a jihar Kwara. Mutum nawa ake kashewa a Sokoto? Mutum nawa ake kashewa a Zamfara? Amma wasu mutane sai su je su kulla wa ƙasar nan makirci, su ce a kawo hari arewa, harin jirgi ba matuƙi, saboda a kashe al'ummanmu bayan kisan da ake mana. Wannan makirce-makirce ne ake kulla mana. Ko kwanan nan maganar matar shugaban ƙasa, ba mu ji daɗin maganar ta ba. E wai cewa harin da Amerika ta kawo kwanan baya na jirgin sama, Wai ya yi fa'ida sosai, don haka a kawo wani hari. A'a, ba hankali cikin wannan magana. Ba ma buƙata a kawo hari. Matsalolinmu na ƙasa a ƙyale mu, mu 'yan ƙasa mu magance matsalarmu da kanmu. Amerika ba ta magance matsalolin ƙasashe, sai dai ta sace musu man fetur, sai dai ta haifar musu da yaƙi, sai dai ta ƙara musu matsala cikin matsalarsu. Da haka duk wanda ka ji yana cewa a kawo hari Najeriya, to bai da hankali. Duk wanda ka ji yana cewa a kawo hari Najeriya, ba ya da tunani. Duk wanda ka ji yana cewa a kawo hari Najeriya, ba ya da hangen nesa, sannan bai san waye Amerika ba. Babu ƙasar da ake cin mutuncin Kirista a duniya kamar ƙasar North Korea. North Korea, ƙasar North Korea, addinin ma ba a bari su yi. Amma me yasa ba za a kai hari a ceci Kiristan North Korea ba? Saboda kura ta san gidan mai babban sanda. Yauwa, shi mutum ne, in an taɓa shi yau, duniya ma yana iya cinna mata wuta kowa ya ƙone, tunda ya shirya. Don haka ba za a taɓa shi ba. Akwai irin ƙasar Eritrea wanda kowa ya shirya, ka taɓa su ne ranka ya ɓaci. Me yasa mu ake so sai an kawo mana hari bayan muna zaune lafiya? Babu ƙasar da ba matsala, babu ƙasar da babu rikita-rikita, babu ƙasar da babu 'yan ta'adda. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Muna fatan wannan saƙo ya kai gare ku, ku ji, ku ainihin sake mana mara mai hitsari, ku ƙyale mu mu zauna lafiya. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana wato abubuwan da muke aikata ba daidai ba. Hakika wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi, ba ka taɓa samun wanda ainihin zai batar da shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, ba ka taɓa samun ainihin wanda zai shirya da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzanmu Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta zo kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ku bayin Allah masu daraja, kwanan nan za a buɗe wata sabuwar makaranta. Bayan kwanaki 'yan kaɗan za a fara rijista. Idan baka shiga ba, ka yi ƙoƙari. Tambaya shine, shin ko muna cikin waɗanda za mu rayu mu samu damar shiga wannan makaranta? Idan mun je wannan makaranta, za mu fito da kyakkyawan sakamakon mun yi nasara, ko ko dai muna cikin masu asara wayanda za su ƙare lokacin makarantar ba su gane komi ba? Wannan makaranta ita ce makaranta ta watan Ramadana. Allah kaɗai ya san abin da ake koya a Ramadana. Ana koyan tsoron Allah a cikin Ramadana, ana koyan sadaka, ana koyan kyauta, ana koyan haƙuri, abubuwa da yawa. Idan an gama, sai a zo a yi jarabawa. A wannan wata na Ramadan, waye koyi sadaka, waye koyi haƙuri, waye koyi ciyarwa, waye koyi kaza, waye ya shiga, wato waye ma Ramadana shiga shantun kadangare? Waɗannan yara ƙyanƙyasa Abuja, wani ma in ka ce shantu sai ya kalle ka, saboda bai san shantun ba. Shiga shantun kadangare, kada ka yadda kai wa Ramadana shiga shantun kadangare. A shiga a fita baka koyi haƙuri ba, a shiga a fita baka koyi tsoron Allah ba, a shiga Ramadana har a fita baka koyi taimako ba, a shiga Ramadana har a fita babu abin da za ka nuna. Kaga Ramadana bai maka rana ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Lokacin Ramadana lokaci ne na rahamar Ubangiji da gafara. Allah zai yi taraban rahama, Allah yi taraban gafara. Allah ka sa muna da rabo. Lokaci ne da ake yanta bayi daga wuta. Madarasatu taqwa wal Qur'an, makaranta ce da ake koyan tsoron Allah. Wanda ma da ba ruwan shi da Alqur'ani, sai ka gan shi a masallaci, shi ma ya ɗauki Alqur'ani. Ramadana manya, Ramadana ba mai mai da kowa makaranta. Allah ka sa muna ciki. Allah ta'ala a cikin Suratul Baqara aya ta 183 ya ce, ya ku masu imani, Allah ya rubuta muku azumi kamar yadda ya rubuta shi, bi ma'ana ya wajabta muku ku yi azumi Kamar yadda Allah ya wajabta azumi akan waɗanda suka zo kafin ku, ba mu muka fara ba, wasu bayi sun yi azumi kafin mu. To wannan azumi idan kun yi, Allah ya ce la'allakum tattaqun. Na Alqur'ani kaji an ce la'alla, ba shakka ake ba, tabbas in kuka yi azumin nan yadda Allah ya ce, za ku samu tsoron Allah. A wata ayar Allah ya ce wa tazawwadu, ku yi guzuri, fa inna khairaz zadi taqwa. Mafi alherin guzuri da za ka yi shine ka yi guzurin tsoron Allah. To kaji, za a je aikin hajji, wani ya siyo magi, ya daka yaji, ya yi wancan, ya yi wancan, amma ɓangaren imani bai tanadi komi ba. Shi dai abin da ya dame shi magi. An ce ana cin kaza a can, kaza ba gishiri ba magi da yaji, ya barbada. Kai, Allah ya sauwaƙe. To yanzu Ramadana ya zo, mutum ya siyo doya, wani ya siyo wake, wani ya siyo fulawa, amma bai yi guzurin tsoron Allah ba. Ba hana ka siyo madara ba, ba hana ka siyo shuga ba, ka siyo komi, amma ka sani duk abin da za ka tanada a Ramadana bayan tsoron Allah yake. Fa inna khairaz zadi shine at-taqwa. Guzurin tsoron Allah, tuba da kyakkyawan niyya, ka shiga Ramadana da niyya mai kyau, niyya ta tausayi. To kaji, wasu kwanaki ne 'yan kaɗan nan gabanmu, al'umma za ta fuskanci wani mai ziyara abun ƙauna. Kowa yana jin daɗi, Ramadana ya zo, Ramadana ya zo. Shi ne mafi alherin wanda zai kawo ma ziyara. Idan Ramadana ya zo duk shekara, Ramadana yana wa wasu mutane ban kwana. Daga wannan Ramadanan ba za su ƙara ganin wani ba. A cikinmu da muke zama a masallacin nan gaba ɗaya, babu wanda yake da garantin zai kai wannan Ramadana, sai wanda Allah ya zaɓa, sai wanda Allah ya sa, wato ganin damar Allah cewa ya kai watan Ramadana. Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa za mu kai, Allah ka ba mu ikon kaiwa. To kaji, ya kai watan Ramadana, lallai ranan da za mu haɗu da kai rana ce mai girma. Za mu buɗe zukatanmu da yawan ibada, istighfari. Allah ta'ala ya ce ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi, Allah zai jiyar da ku daɗi har zuwa wani lokaci. Allah zai ba dukkan mai falala falalarsa. A wata aya da Allah yake nakalto mana annabinsa Annabi Nuhu yana cewa faqultu astaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gafara, mai yawan gafara ne. Idan kuna yawan istighfari, kuna yawan tuba, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai kwararo muku ruwa daga sama, wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai kwankwado muku kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi masu yawa. Ibadan ma ba ta yiwuwa da talauci. To kaji, ai shi talauci mugun tsoho ne malam. Allah ka sa in mun fito kada ya fito. Ya Allah, talauci in yayi yamma, Allah ka sa mi gabas. Malam, me ake da talauci? Duk wanda talauci ya kama sai kaga ya lalata shi. Saboda sharrin wani, wai qultu lil faqri ayna anta muqim, fa qala fi amaim al fuqaha'i. Wa an tambayi talauci na ne gidan ku, yace rawanin malamai. Kana nufin malaman da ko ba haka ba? Malaman da kake nufi. A shine ya zauna a buzuwa yana jan carbi yana jira kawo mai sadaka. Fita ka je neman kuɗi kai ma, ai gogayya da kai, ba wanda Allah ya hana neman kuɗi. Ka je ka duba tarihin manzon Allah. Annabi ya ce na yi neman kuɗi iri iri, na yi kiwo, na yi wannan, na yi wannan. Shi yasa mutum nawa annabi yake wa alheri. Idan mutum imanin shi sama sama ne, sai annabi ya ce a bashi raƙumi 300. Annabi Muhammad, ba a taɓa yin wani ɗa da ya kai annabi kyauta ba, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yin wanda ya kai karamcin manzan Allah. A to wanda yake ba da raƙumi 300, lissafa man 500,000 biyar so 300. Wani aiki sai manzan Allah. Wani ya zo ya ce ni ne ba a bani ba, annabi ya ce ku bashi raƙumi 300. Ya ce ya Rasulullahi, da za a ƙara mai, ce ku ƙara mai 300. Gobe ma ya sake da ce a bashi. Annabi ya ce dukiya ba ta isar mutum, ku riƙa haɗawa da haƙuri. Kaji, Allah ka raba mu da talauci. Allah ka hore mana alkhairi. Allah zai sako muku ruwan sama, ya kwankwada muku dukiya, ya baku ‘ya'ya, ya sanya muku gonaki, lambu, ga yanan fala-fala. Ya ku bayin Allah, wani musulmi ne bai san falala da matsayin watan Ramadana ba, wanda shine mafi alherin wata, mafi girma, mafi falala? Dararen watan Ramadan sun fi kowane dare, yinin watan Ramadan sun fi kowane yini. Allah ta'ala ya ce shahar Ramadan, Allah da kansa ya mai kirari, ya ce watan Ramadana allazi unzila fihi alquran, wata ne da aka sauke alqur'ani a ciki.
Shine wannan wata hudan linnas, dan ya zama shiriya ga mutane, ya zama bayani ga wannan Alƙur'ani, ya zama tantancewa tsakanin gaskiya da ƙarya da kuma shiriya da bata. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, man sama Ramadana imanan wa saban. Kun ji inda karatun yake, wanda ya azumin watan Ramadan yana mai imani. Yanzu wani yana nan a zuciyarsa cikin damuwa, kwanan nan za mu riƙa wahala, muna shan yunwa. Lalle yunwa za ka sha, don ba ibada kake wa Allah ba. Sai idan ka yi azumin kana ganin ma alfarma Allah ya ma ya kawo ka wannan watan, dama ce ma ya baka, kana son aikin. Idan ka sha ruwa kana jin daɗi kuma a yi na gobe. Ba ka ji ka sha ruwa kana cewa kai mun huta da masifa. A'a, wanda ce kai yau an sha wuya, wa ya tambaye ka? Dama ba a sha wuya ba, tambayar ka aka yi. Sai surutu, wai an sha wuya, wa ya tambaye ka? Yau an yi rana. Shi wanda aka yi rana bai da fata ne, bai ji ba, ko kuwa cikin rami yake sai kai ne? Ba a bauta wa Allah ana mai kosawa, ka kosa. A Allah bai san wannan. Duk wata ibada da ka kosa, Allah ya ce ka bari, sai wadda kai kana cikin nishaɗi. To kaji, watan Ramadana Annabi ya ce wanda ya azumce shi imanan wa saban, yana mai imani da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk abin da ya aikata na laifi a baya, Allah ya ce ku share mai, ya zama baya da zunubi. In dai ba kuɗin wani kaci ba ko haƙƙin wani ba, in dai Allah kai mawa, to azumin Ramadana zai share maka duk laifin da kai na wannan shekara gaba ɗaya. Allah ka kai mu Ramadana. Ka dai san ai duk mun tsula tsiya ko kowa nan ya san abin da yayi tsakaninsa da ubangijinsa. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa, wato wa man qama Ramadana, wanda ya tsaya a watan Ramadana imanan wa saban, wanda ya tsayi wal Lailatul Qadari yana mai imani da neman lada, Allah zai gafata masa abin da ya gabata na ainihin zunubansa. Ya ku ‘yan uwa masu imani, watan Ramadana fa, wannan Ramadana da kuka ji ana faɗa, yana da wani dare guda ɗaya tak ya fi wata 1000 a cikin wanda ba shi ba. Dare ne guda ɗaya, ya kamata bawa ya tsaya ya nemi daren nan. Dare ne kwara ɗaya, haka za a yi daren nan, wani yana kiɗe-kiɗe ko yana sauraron kiɗa ko yana waƙe-waƙe ko yana can yana masaɓan Allah. Ko da kana wa Allah laifi, to yanzu kuma an zo inda ake ba da gafara, ai ka zo ka karɓa, ko gafara baka da buƙata. Dare ne guda ɗaya ya fi shekara 83, shine Lailatul Qadari. Allah ka sa mu gan shi. Yawwa, kada kuma wani ya je baka labarin ƙanzon kurege, wai a daren Lailatul Qadari za ga bishiyoyi na kallon ƙasa. Duk da kaga bishiya na kallon ƙasa, kai ka san ka sha ƙwaya. Ya za a yi bishiya ta koma kallon ƙasa? Kana cikin hankalinka? Me yasa mutane dole sai sun yi wa addini ƙari bayan ga abin da Annabi ya faɗa? Ka je ka ji yadda Annabi ya siffanta Lailatul Qadari. Maimakon ya mai da hankali kan ibada, sai koma neman ina bishiya take, bari in kalla in ga tana kallon ƙasa. Sai dai in ƙwaya mutum ya sha. Amma mai hankali ya kalli bishiya kuma ta koma ta kalli ƙasa, kai ka san wannan ba addini ba ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Eh, Allah ka sa za mu ga Lailatul Qadari. Idan Allah ya kai ka watan Ramadana ka samu ka azumce shi, ko wanda ya mutu a wurin yaƙi kana iya finsa falala. Ba abin da ya kai falala irin mutum ya mutu a wurin yaƙi. To wanda ya mutu a wurin yaƙin ma, kai da ka zo Ramadana kana iya finsa falala. Saboda wannan hadisi na Talha ɗan Ubaidullah ya ce lalle wasu mutane guda biyu daga garin Baliya sun zo wajen Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka musulunta a tare lokaci ɗaya. Sai dai bayan an musulunta, wa kana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar, shi ɗaya ya fi ɗaya ƙoƙarin ibada, ɗayan ya fi ɗaya. To kaji, ana nan ana ƙoƙari, kowa yana yi, sai aka tafi wurin yaƙi. Fa azamal mujtahidu, wanda yake mai ƙoƙarin nan ya ba da ƙoƙari kamar yadda ya saba, fastushhida, sai Allah ya masa cikawa a filin yaƙi, ya samu babban matsayi wanda ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina sai wa shuhada. In ka cire annabawa sai siddiqai sai shahidai, wannan shine matsayi na uku. To ya samu matsayi na uku a cikin mafi ɗaukakan matsayi, bi ma'ana yayi shahada a filin yaƙi. To thumma makasal akar, ɗayan shi ko ya zauna a duniya har shekara guda, shi mara ƙoƙarin kenan, shekararsa guda ya ƙara a duniya, shi ma ana nan sai ya mutu, kuma ba ta hanyar yaƙi ba, bi ma'ana bai samu matsayi irin na wancan ba. To ana nan Talha yake cewa wata rana sai ne mafarki, ga ni tsaye a ƙofa aljanna. Allah ka sami irin wannan mafarki. A to kai mafarkin ka shiga jahannama akwai daɗi, amma mafarkin ka shiga aljanna fa alamun alheri, bushara ne, tilka bushra ajila. Yace ga ni tsaye ƙofa aljanna, sai na ga waɗannan mutane guda biyu. Fa kharaja kharijun min aljanna, ga ni tsaye ga mutanen nan guda biyu da suka musulunta rana ɗaya, su ma ga su tsaye a ƙofa aljanna. Sai wani ɗan aike ya fito daga aljanna, fa azina lillazi tuwfiya al-akhir, sai ya ce ma wannan da ya mutu daga baya, sai ya ce an ce ka shigo, zo mu je. Sai aka shiga aljanna. Mai ƙoƙarin aka bar shi a bakin ƙofa, mara ƙoƙari ya shiga aljanna, shikenan. Ya ce abin ya bani mamaki, sai can daga baya aka sake fitowa aka ce ma ɗayan, kai ma an ce ka shigo. Wannan abu sai ya bani mamaki. Bayan gari ya waye sai na zo ina ba sahabban manzon Allah labari, fa ajibu, sai suka yi mamaki, kai, mai ƙoƙari kuma a baya a aljanna, wannan wani irin mafarki ne? To labari ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce min ayi zalika ta'jabu, me ya abin mamakin a ciki, ku faɗa mani. Suka ce ya Rasulallah, wannan fa shine namiji a wajen sallah, a wajen azumi, kuma ƙarshe ma shahada yayi. Shi kuma wannan na daga baya ga yadda yake dai dan ƙoƙari ƙoƙari. Ya Rasulullahi, ba mu gane ba. Annabi ya ce alaysa qad makasa ba'dahu sana, ashe bayan wancan ya rasu, wannan ba ya ƙara shekara ɗaya duniya ba? Suka ce bala ya Rasulallah, ya samu dama ya ƙara shekara guda. Sai annabi ya ce wa adaraka ramadana, sannan a cikin shekarar ya samu nasara, Allah ya azurta shi da ganin watan Ramadana. Suka ce tabbas an yi haka. Kuma ya yi azumin Ramadanan nan? Suka ce haka aka ya Rasulallah. Ya yi sujada, ya yi sallah, duk ya yi? Suka ce eh. Sai annabi ya ce fama bainahuma, to ratar da ke tsakaninsu ma baina sama'i wal ard, ya kai ratar sama da ƙasa. Saboda advantage na Ramadana, saboda dama na watan Ramadana da wannan ya samu. To kai Allah ya kawo ka Ramadana, sai aka shiga aka fita, babu abin da ka fahimta sai maganar riga sallah, tela ya gama ɗinki. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Manzo sallallahu ya ce idan watan Ramadana ya zo, za a buɗe ƙofofin aljanna, a rufe ƙofofin wuta, a ɗaure shaidanu. Da kaga shaidanci a Ramadana, kai ne shaidan ɗin. Amma dai babban mai gidan an riga an rufe shi, duka an rufe su. Amma in ka ga baka daina shaidanci ba cikin Ramadana, kai ma wani shaidanin ne. Don haka bayin Allah, mu sani wannan wata na Ramadana falala ce. Shi yasa ma Allah da kansa ya ce kullu amal ibn adama lahu illa sawm, duk aikin da bawa yake yi aikinsa ne, ladarsa na wurinsa, sai azumi. Azumi babu wanda ya san ladar, hatta ko manzon Allah bai ba mu labarin yawan ladan azumi ba kamar yadda ya gaya mana ladar sallah. Allah da kansa ya ce azumi nawa ne, ni da bawa, ni da bawan, wannan magana tsakaninmu ne, wa ana ajazi bihi. Allah ya ce ni kaɗai ke biya. To kaji, idan alkiyama ta zo, azumi zai zo ya ce ya Allah, wane na hana shi ci, na hana shi sha, na hana shi, na hana shi, ya Allah ka bani cetonsa. Yau a ware wata ƙofa a gidanku a ce nan ne kaɗai za ka shiga kai kaɗai, ai an girmama ka. To a cikin aljanna ma akwai ƙofar da duk wanda ka ga ya bi ta wurin a duniya ya tsaya ya azumi mai kyau, azumin da ba zage-zage, ba gulma a ciki. To kaji, wane ai ɗan iska ne, wane ɗan kaza ne. Allah ya jarabce mu da bala'in gulma. Idan ka ga ɗan Najeriya bai shiga wuta akan gulma ba, sai in ya tuba. Musamman kuma a Najeriya Bahaushe, Hausa, Fulani, wannan mutane a daina gulma, a zauna lafiya. Kada ka cika sijillinka da haƙoƙin al'umma, ka zagi wani, ka yi gulman wani, ka ci naman wani, kama wani kazafi. Wani irin bala'i ne wannan? Ka je ka rungumi Qur'ani, ka rungumi istighfari, ka yi abin da zai cece ka. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga ƙarshe, ya ku ƴan uwa, mu sani cewa annabi ya yi wata magana mai ban tsoro. Ya ce lalle Jibrilu ya zo muni, mala'ika Jibril kenan mai zuwa wa manzon Allah da wahayi. Ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce man adraka Ramadana, duk wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa har ya kai watan Ramadana, falam yughfar lahu, bai yi wani abin katabus da aka gafarta mai ba, fadakalan nara, bai taɓuka abin arziki da za a gafarta masa ba.
Mala'ika Jibrilu ya ce Allah ya nesa da wannan mutum, bi ma'ana Allah ya nesa da shi daga jikin manzan Allah. Annabi ya ce amin. To kaga wannan magana akwai ban tsoro. Daga ƙarshen ƙarshe, yan uwa, can ciyarwa cikin Ramadana, ciyarwa a cikin me? Watan Ramadana. Lallai mu sani ciyarwa a Ramadana yana ninkawa mai azumi lada. Bi ma'ana wani a rana zai yi azumi ɗaya, wani zai yi 10. Wani yana da lada azumi 10 dan ya ba mutum 10 abinci, kuma ko da ɓallin dabino ka bayar. To ka je yadda karatun yake, ko kaɗan ne ka bayar. Allah ta'ala ya ce wa atuhum, ku ba talakawa, min malillahi alladhi atakum, ku ba talakawa cikin arzikin da Allah ya baku. Arzikin na Allah ne ya baku, to ku ba talakawa. A wata aya Allah ta'ala ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar cikin abin da Allah ya sanya ku masu tsaro. Da ka ganka da arziki, ba fa kyau ka fi kowa ba, ko tsawo ko ƙiba, a'a, Allah ya baka ne don ka ɗauki nauyin wasu mutane, a ce ga waɗanda kake ɗaukan nauyi, amma a ce kai baka ɗaukan nauyin kowa. To kaji irin da wancan tunani na matasan zamani. Yaro ya shekara 25 baya jin kunya je gidan ubansa ya ce ina tuwo na. Shi abin da ya ɗauka an haife shi ne a riƙa bashi tuwo. La ilaha illallah. Eh, duk wanda bai ɗauka cewa zai ɗau nauyin wasu ba, shi yana so ya ɗauki responsibility ne, to wannan za ka ga bai da amfani. Yanzu wannan azumin ka ɗauka abin da za ka iya yi kawai soɓo za ka iya, ka riƙa yin soɓon ka kawo, ko ka siyo leda fiyo wata guda ka kawo inda ake shan ruwa, kai ma mutane su sha ka samu ladarsu. Kaji. Don haka wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana irin ciyarwar da za a yi. Idan za ka ciyar, ka ba da na ƙwarai. Allah ta'ala ce ya ku masu imani, an fi min tayyibati ma kasabatum, ku ciyar cikin mafi daɗi abin da Allah ya hore muku. A ba talakawa madara, a sako madara ta kai wa talaka. To kaji, talaka ya sha madara, wani rabon shi da madara tun bara. A ba talakawa wainar kwai da masa, abincin ƙwarai, a ba su shinkafa da suga. Yawwa, ba mu ce ba da gero laifi ba ne, amma in ka tara wa talaka gero kadai, kai ka san akwai matsala. Sai isha'i ta basu. Ana yi ana balance diet, ya ɗanci wannan, ya ɗanci wannan, duniya sai da ɗan maiko. To Allah ya ba da iko a ba da abun arziki, kuma Allah ya sa kuna jina. Yawwa, ɗan abin da aka tara ɗin nan ƙasan filo, a ɗan fito da shi, lokaci yayi da za a nema aljanna. To kai ma talaka ka yi ƙoƙari ka bayar. Yawwa, ka bayar, kada ka zama kai sai dai a baka ka ci, abin da ka sani kenan. A'a, a ba da na ƙwarai. Allah ta'ala ce lan tanalul birra, aljanna ta ba za ku taba samu ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ɗauki abin da kuna so mai daɗin nan dai a ɗauka a bayar. To shi ma Allah sai baka aljanna mai daɗi. Ka ji yadda karatun yake. Allah ka samu ne za mu yi. Kuma Allah ya yi kira a yi gaggawa. Kuma wannan abin da kake gani gaba ce ta yin munafasa. Ana ganewa? Wuraren musamman 'yan boko, ko ka ce manyan ƙasa, sai mutum ya tara buhunan gero da yawa yana ba mutane. Ba mu ce laifi ba ne geron, amma a riƙa haɗa wa mutane da abu mai daɗi, da abu da yake mafi tsayi. Bari in ba da misali. Akwai ɗaya daga cikin sanatoci, Sanata Ibrahim Lamido. Wannan Sanata Ibrahim Lamido, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Bawan Allah ne wanda ko abu ya ba mutum, to ka san abin da ya bashi nan ya bashi ne don ya amfane shi. Mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki ne, wala uzaki ala Allah ahadan. Yanayin infaq ɗin da ake yi, abu ne za a ba da mai kyau, wanda an san wannan abu ne mai kyau wanda zai ainihin fa'idantar. Ba ka ba mutane abin da kai ma an baka baka ci ba. Allah ya ce wala tayammamul khabitha, kar ku ɗauki mara kyau kuna bayarwa, walastum bi akhidhihi, kuma in an baku ba za ku karɓa ba sai in an matsa muku. Na ƙwarai ake ba mutane. To kaji, Allah ka sa mu ne za mu yi. To kaji, annabi ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu tausayi Allah zai ji tausayin su, masu jin kai Allah zai ji kansu. Irhamu man fil ardi, ku ji tausayin wanda ke bayan ƙasa, mutane kenan, yarhamukum man fis sama'i, Allah wanda yake sama zai ji tausayin ku. To kaji, Wani irin abin da suke yi, sai mutum ya kira ka gidan shi, ga soye, ga farfesu, ga soyayyar doya, ga kaza, a zo a sha ruwa. Ni idan kai haka ba taimako na kai ba. Ina ci amma hankali na yana kan iyalina, tunda iyalina ba su ci ba. Yauwa, wannan ciyarwa ce. Idan tazurai ka ɗiba ka kai gidanka, shi da mata zuru yana cikin haɗari da tashin hankali da shi da goro. Amma wanda yake mai iyali, ba soye za ka kira shi ci ba, ka ba shi suga, ka ba shi madara, ka ba shi abincin da zai ci, iyalansa ma sun yi azumi su ci. Infaki a nan kala biyu ne, ciyarwa kala biyu ci. Infaki da za a yi na tazurai su ne masu zoɓo a masallaci da ruwa, yauwa, da dabino da fanke da abin da ya samu a matsayin shi na tazuru, inda ya samu ya ɗama tumbinsa kawai gaba, Allah ya albarka ya kai mu gobe lafiya. Amma masu iyali su ake ba abinci wanda za su ajiye ana ci da iyali. Ya kamata mutum ya bambance yadda ake infaki. To Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, kuma yana daga cikin godewa Allah fa, in ya baka ka bayar, to ka godewa Allah kenan. In baka bayar ba, baka godewa Allah ba kenan. Allah yana iya maka demotion, ya mai da kai cikin waɗanda ake ba, wanda da kana da damar ka bayar sai baka bayar ba, sai ya rage ma matsayi, tunda dai abin da kake so kenan, to ya mai da kai inda za a baka. Daga ƙarshe dai Allah ta'ala ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Ku ɗin nan dai ba wasu ba, ku ɗin ne ana ta gayyata, ana kiran ku ku ciyar da bayin Allah saboda Allah. Allah ya ce fa minkum man yabkhal, ba duka ba, amma daga cikin ku akwai masu rowa. Wa man yabkhal, wanda ya rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, yana wa kansa rowan lahira ne. Wallahu al-ganiyyu, shi Allah mawadaci ne, baya buƙata komai wurinka. Wa antumul fuqara, ku ne talakawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da ganin watan Ramadana. Allah ka sa mu kai watan Ramadana. Allah ka ba mu ikon yin ibada. Allah ka sa wannan Ramadana ya zama dalilin tsira gare mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Duk waɗanda suka matsa wa Najeriya da dukiyarsu da lokacinsu da duk abin da suke da shi suka takura wa ƙasar nan, muna roƙon Allah ta'ala ya takura masu, ya hana su zaman lafiya. Waɗanda suke da hannu a kashe mutane, jami'an tsaro, jami'an gwamnati, 'yan kasuwa ko malamai, duk mai hannu a kashe mutane, muna roƙon Allah ya halakar da shi. Allahumma ahliki zalimina bi zalimin wa akhrijna min bayni aydihim salimina ghanimina aminin. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.